Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wata sabuwa wayin jiyan caca, yayin da ake tara ta can sai kuma can ya balle. A cikin shagunan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya rushe, lalle babu shakka akwai nawa guda biyu, a cewar jarumi Ibrahim Sharu Khan. Lalle babu shakka akwai shaguna na guda biyu waɗanda na ɗau kuɗin haya na biya kimanin 800,000, 400,000, wanda na siyo kaya kuma na maka a cikin shagunan, wanda har ta kai ta kawo da kayan da kuma shagon gabaki ɗaya yanzu babu su, babu alamar su, wanda kayan da na sa akalla sun kai na kimanin miliyan 6. Hakikanin gaskiya wannan lamari ya yi matuƙar taɓa ni kuma ya girgiza ni, duba da yanayin yadda 'yan ganima cin ganima suka kwashe waɗannan kaya nawa ba a bar ko ɗaya ba. Hakan ya biyo bayan lokacin da aka rushe wannan gidaje, wannan jarumi Ibrahim Sharu Khan na cikin masana'antar ta Kannywood ya fito yana bayani a dangane da rusau ɗin da aka arwaita a jihar ta Kano, wanda ya nuna hakan ko kaɗan bai mai daɗi ba, duba da abin da ya faru. Idan dai har za a ci gaba da yin haka, to lallai babu shakka wanda ba shi da haƙƙi da kuma mai haƙƙi, to lallai za a ci gaba da danne mai haƙƙi. Amma dai shi Ibrahim Sharu Khan bai ce komai game da haka ba, sai ma sa wa gwamnatin albarka da ya a dangane da yanayin aikin da take yi da fafutukar da take babu dare babu rana. To ba mu san wannan gwamnati za ta duba wannan matashin jarumi ko ba za ta duba ba. Ku dai biyo mu da subscribe da ƙararrawar sanarwa don jin menene Abba Kabir Yusuf zai faɗa a dangane da yanayin yadda wannan jarumi ya fito ya yi magana, kuma ake ta yaɗa maganar tashi wanda ake so ta koma kunnen sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Hakika wannan jarumi ya bayyana ya yi asara sosai fiye da yadda mutane suke tunani, duba da yanayin yadda abin ya faru, wanda abin yanzu ya faskara da har matashin ya fito yana magana a dangane da yanayin yadda yake ganin cewa rusau ɗin ya shafe shi. Shi da ma iya rusau ɗin ne to da fa abin da sauƙi, amma yanayin kuɗi kimanin miliyan 600 ya zo ya narkawa shaguna su, kuma an zo an make ga baki ɗaya ba tare da an cire abin da yake cikin shagunan ba. Hakika wannan abu ya yi matuƙar ɓata masa rai kuma ya yi matuƙar jin ba daɗi, sai dai kuma bai bayyana hakan ba. Ya bayyana yana godiya ga gwamnatin Kano da yin aikin da take yi tsakani da Allah, amma shi dai yana roƙon alfarma a dangane da wannan asara da ya yi, wanda har rasit ɗin da ya kama hayar waɗannan shaguna sai da ya nuna, wanda ya ce kuma ya je ya nemi ciyaman ɗin da ya ba da wannan hayar shaguna, sai dai kuma ko kaɗan bai sa shi a idonsa ba, duba da yanayin yanda ya san cewa ya yi abin da ba daidai ba. Ta yaya zai ɗau hayar shaguna ya bayar bayan ya san ba shi da garantin waɗannan shaguna a daidai suka gina su? Lalle babu shakka akwai babban ƙalubale a dangane da irin yanayin kalaman da Ibrahim Sharukan ɗin yake faɗa. Za mu iya cewa asara ce ta sa yake faɗan hakan ko kuma menene yake faruwa? Duk da dai bai nuna ɓacin ransa ba, ya nuna godiyarsa ga Allah. Amma za mu iya cewa ya yi haka ne domin wannan sabuwar gwamnati ta tausaya mai, ta ɗan rage mai zafin raɗaɗin da yake ji a yanzu, duba da yanayin yadda ya nuna abin da ya faru ɗin shi ko kaɗan bai san wallahi tallahi abin zai faru a haka ba, ta yadda abin ya kasance da cewa shi ma bai san idan ya kama hayar waɗannan shaguna ya lafka masa kaya abin zai zo ya ratsa da shi ba, wanda kuma yanzu abin ya zo ya ratsa da shi, ya zo yana da nashina kuma ya ji babu daɗi a dangane da abin da ya faru ɗin. Yanayin yadda yake ganin ai manajan wanda aka tsara wajen ganin cewa ya ba da hayar shagunan shine nan ya yi musu shigo-shigo ba zafi, ta yadda bai gaya masa gaskiya al'amari ba kafin su kama wannan shaguna. Ya kamata a ce mutane suna tsayawa suna dubawa ga duk abin da za su yi na yau da kullum wajen tabbatar da gaskiya da kuma amana. Idan dai har ka zo ka sa mutum ya yi abin da ba daidai ba, to fa babu shakka kai ne za ka ɗauki asarar da mutumin yi. Wanda tuni wannan manaja na shaguna aka neme shi aka rasa, wanda shine kuma makasudin karɓar shagunan waɗannan mutane da suka karɓa kuma suka zo har suka yi asarar. To masu sauraron mu na yau da kullun, shi me za ku iya cewa a dangane da wannan matashi wanda asarar ta afku da shi? Fatan alkhairi za ku yi mai da fatan Allah ya musanya mai, ko kuma roƙon Abba za ku yi akan ya taimake shi? Ku biyo mu da comment da likin, masu sauraron mu na yau da kullun.